Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da wannan lokacin, sannu da sake kasancewa tare da ku daga nan sauran watsa labarai na Bakandamiya TV tare da ni Fatima Hassan. Kamar kowane lokaci a cikin shirinmu na labaru da dumudumin su, inda muke kawo muku labaran duniya domin sanar da ku halin da duniyar take ciki. A labarin namu na yau daga ƙasar tarayyar Najeriya, za ku ji cewa har ila yau dai kusan mako 2 kenan ana ci gaba da cece kuce tun baya da tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana aniyarsa na cire tallafin man fetur idan ya hau mulki a shekarar ta 2027. Kamar mutane da dama a Najeriya, Atiku Abubakar na ganin cewa cire tallafin man fetur shine silar matsalolin tattalin arzikin da ake fuskanta a ƙasar, kamar yadda gwamnatin tarayya ta mayar wa Atiku martani, inda ta bayyana cewa batun tamkar rashin fahimtar abin da ke faruwa ne akan tattalin arzikin ƙasar baki ɗaya. Sai dai a tattaunawar da Atiku Abubakar ɗin yayi, ya ce cire tallafin man fetur dai yayi dogaro daga halin da ya tsinci ƙasar ta tsinci kanta a ciki, wanda kuma ya kama da mulkin da ake tafiyarwa. Atikun ya ci gaba da cewa ko da su a cire tallafin man fetur ba a lokaci ɗaya ba ya kamata a yi shi, kuma sai dai a kyautata rayuwar talakawa kafin a fara cirewa a hankali. A ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cire tallafin na man fetur, wanda har ila yau ya haifar da cece kuce a faɗin ƙasar ta tarayyar Najeriya. Har ila yau jagoran adawan na Atiku Abubakar na Najeriya ya ci gaba da tono abubuwa da dama da suka gabata, wanda kuma tare da faɗin yadda nashi tsarin zai bambanta idan ya kasance shugaban ƙasar na Najeriya, wanda idan ya samu damar lashe zaɓen da ake shirin gudanarwa a shekarar ta 2027 idan ya hau mulki. Wanda kuma a tattaunawar da Atikun yayi ya ce matakin da Najeriya da sauran ƙasashen yammacin Afirka suka ɗauka kan jamhuriyar Nijar da Mali da ma ƙasar Burkina Faso bayan faruwar juyin mulki a ƙasashen bai dace ba, wanda kuma hakan na zuwa ne bayan alkawarin da Atikun yayi kan mayar da tallafin man fetur a ƙasar wanda ya tayar da ƙura. Tallafin dai na man fetur, wanda yake cikin mataki mafi girma da Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar ya ɗauka bayan hawan shi kan mulki, lamari ne da ya shafi kowane fanni na rayuwa da tattalin arzikin al'umman tarayyar Najeriya baki ɗaya. Sai kuma ɓangaren ƙasar Ghana, za ku ji cewar yanzu haka dai gwamnatin ƙasar ta ki amincewa da karɓar dala biliyan 2 da miliyan 400 da miliyan 4 wanda kamfanin sadarwa na MTN ya bayar domin taimakawa waɗanda hare-hare na nuna kyamar baƙi ya shafa a ƙasar ta Afirka ta Kudu. Ministan kula da harkokin ƙasashen wajen Ghana Samuel Okudzeto Ablakwa ne ya sanar da hakan a wata sanarwar da ya fitar, inda ya ce tuni gwamnatinsu ta shirya yadda za ta kula da al'ummarta waɗanda hare-haren kyamar baƙi ya shafa a ƙasar ta Afirka ta Kudu. Kamar yadda shugaban wata ƙungiya da ke fafutukar tabbatar da gwamnatin ta adalci a Ghana ya bayyana abin da gwamnatin su ta tsara domin ganin cewar ta kawar da shiga cikin wani yanayi na ha'ula'i da al'ummar da aka ceto daga ƙasar Afirka ta Kudu suka shiga ciki. Sai kuma rundunar sojin Sudan a ranar Alhamis ta bayyana cewa ta harbo wani jirgin sama mara matuƙi na abokan gaba mai muhimmanci ga dabarun yaƙi kusa da iyakar Habasha. A cikin wata sanarwa da babban kwamandan rundunar sojin ya ce an harbo jirgin mara matuƙi ne da safiya a arewacin Sarkam a jihar Blue Nile ta Sudan ɗin. Rundunar ta bayyana jirgin a matsayin wani jirgin sama mara matuƙi mai muhimmanci ga dabarun yaƙi, amma kuma bata bayar da wani ƙarin bayani dangane da wannan harin ba. Magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira da a samar da dalar Amurka biliyan 1 da miliyan 100 domin cike giɓin kuɗaɗen shirin yakar annobar Ebola da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ke fuskanta. Shirin gaba ɗaya zai ci dala biliyan 2 da miliyan 100, sai dai duk da tallafin da kusan da ƙasar Amurka ta bayar, kashi 48 kacal na kuɗaɗen aka samu ya zuwa yanzu. Guterres ɗin ya yi gargaɗin cewa kuɗaɗen da ake da su a halin yanzu za su ƙare nan da 'yan makonni ƙalilan, wanda kuma hakan zai dakatar da muhimman ayyukan ceto da ake yi a daidai lokacin da ƙasar ke faɗaɗa ayyukan cetonta domin ceto rayuka. Wannan da ita ce annoba mafi muni a tarihin ƙasar ta Congo, inda mutane da dama sama da 5,600 suka harbu, kuma sama da 2,700 suka riga mu gidan gaskiya tun bayan ayyukan bullar tun bayan da aka ayyana bullar cutar a ranar 15 ga watan Mayu. Kamar yadda masana lamarin sun ce suna akwai matuƙar haɗari da kawar da cutar ta nau'in Bundibugyo wadda ke ci gaba da yaɗuwa a halin yanzu, wanda kuma bata da wani rigakafi ko kuma taimakon magani. Duk da cewa Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO da kuma ƙungiyoyi irin su Tarayyar Turai suna ƙoƙarin ganin gwajin na miliyoyin dalolin, jami'an lafiya na fuskantar ƙalubale.
Mai tsanani da suka hada da ƙin yarda da yin gwaji da kuma bijirewa daga al'ummomin yankin da lamarin ya kawo cikas ya zuwa yanzu, wanda kuma hakan ke haifar da ƙalubale wajen yaƙi da annobar cutar da ke ci gaba da laƙume rayukan mutane. Sai kuma daga ƙasar Kamaru har ila yau, ana fargabar cewa hukumomi na iya ƙin amincewa da zaɓen Maurice Kamto a matsayin shugaban jam'iyyar Mouvement pour la Renaissance du Cameroun, wato MRC. Kamto dai ya sake komawa kan shugabancin jam'iyyar ne a watan Disamban shekarar 2025 bayan an zaɓe shi a wani taro na musamman da jam'iyyar ta gudanar. Sai dai wasu membobin jam'iyyar sun yi tir da yadda ake gudanar da taron da kuma ƙalubalen komawar Kamto kan shugabancin na jam'iyyar ta MRC. Yanzu haka dai wata wasiƙa da ministan gudanar da mulki na Kamaru Paul Atanga Nji ya aike wa wani tsohon jami'in na MRC wanda aka kora daga jam'iyyar ya nuna cewa gwamnati ba ta shirya amincewa da sakamakon taron ba. A cikin wasiƙar, ministan ya ce bai ga dacewar amincewa da taron ba, wanda kuma ya tabbatar da sake zaɓen Maurice Kamto, wanda kuma wannan matsaya ta MRC ta mayar da martani cikin gaggawa kan zargin da gwamnatin ke yi. Sai kuma hukumomi a Gambia sun tsare Brian Mundubile, babban ɗan takarar adawa da ya fafata da shugaba Hakainde Hichilema, bisa zargin aikata laifin cin amanar ƙasa, wanda ya miƙa kansa ga 'yan sanda a ranar Alhamis bayan ya shafe kusan makonni 2 yana wani wuri da ba a bayyana ba. Hukumomi sun fara neman ɗan siyasan ne bayan da aka gayyace shi domin amsa tambayoyi kan zargi da kuma barazana ga tsaron ƙasar. 'Yan sandan Zambia sun ce an kuma yi wa Mundubile da abokin takararsa Makebi Zulu tambayoyi dangane da binciken da ake yi kan zargin cin amanar ƙasa. A halin yanzu dai dukkanin mutanen biyu na tsare a hannun 'yan sanda yayin da bincike ke ci gaba. Kuma ba a bayyana ƙarin bayani kan ainihin abin da ake zargin mutanen biyu da aikatawa ba ya zuwa yanzu. Daga can ƙasar Algeria kuwa, akalla mutane 12 ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon gobarar daji da ta tashi a yankin arewa maso gabashin ƙasar a ranar Laraban da ta gabata. Ministan harkokin cikin gida na ƙasar ya bayyana cewa mutane biyar sun rasa rayukansu a lardin Jijel a huɗu kuma, yayin da wasu uku suka mutu a Tizi. Rahotanni sun kuma nuna cewa sama da mutane 50 sun jikkata, ciki har da wasu da ke cikin mawuyacin hali sakamakon ƙonewa da shakar hayaƙi. Hukumomin agajin gaggawa sun ce gobarar ta bazu a wurare da dama, inda aka samu fiye da gobara 150 a rana guda, musamman ma a lardin Beja da kuma Jijel, inda ake ci gaba da fafutukar kashe gobarar. An kuma kashe ɗaruruwan mazauna yankunan da abin da ya shafa domin tsira da rayukansu an kwashe su, yayin da kuma jami'an kashe gobara ke ci gaba da aiki tuƙuru domin shawo kan gobarar ɗin. Ya zuwa yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Algeria ta ayyana kwana 3 domin makokin waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Sai kuma shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya bayyana a ranar Alhamis cewa bai kamata ƙasashen musulmai su bari a yi amfani da ƙasashensu wajen ƙaddamar da hare-hare kan sauran ƙasashen musulmai ba. Kare Iran yana nuna cewar da sauran ƙasashen musulmai za su iya taimakawa wajen ganin cewar ba a ci gaba da kai musu hare-hare ba ko kuma kashe masu maƙwabtaka, kamar yadda Pezeshkian ɗin ya bayyana a wani jawabin da ya yi a gidan talabijin na ƙasar yayin taron ƙasa da ƙasa na haɗin kan musulmai a Tehran. Da yake magana game da yaƙi da Amurka, Pezeshkian ɗin ya ce manyan hare-haren da Amurka da Isra'ila ke kaiwa kan Iran sun fara ne yayin da ake ƙoƙarin ganin cewar an yi tattaunawar diflomasiyya tsakanin Tehran da kuma Washington domin warware matsalolin da ke tsakanin ƙasashen biyu waɗanda yaƙi ke ci gaba a tsakaninsu. Masu kallon mu, labaran kenan wanda kuka saurara tare da ni Fatima Hassan kamar kowane lokaci. Da haka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu a shirinmu na labarai da ma sauran shirye-shiryen da muke kawo muku kan kai tsaye akan website ɗinmu BKM Hausa ko kuma bkmhausa.com. Haka kuma nake kira ku ci gaba da kasancewa tare da mu a dukkanin shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Ni Fatima Hassan nake cewa sai wani mako idan Allah ya so ya yarda za ku kasance tare da ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.